Sannu Umma. Umma, akwai abubuwa ko in ce miki abu wanda yake damuna a rayuwa, wanda kuma ni ba zan iya ɓoye miki shi ba. A gaskiya Umma, ni yanzu lokaci yayi da za a ce gaskiya an saka mun kuɗi. Kuma ina ganin ni karatu da mahaifinmu ya tsaya tsayin daka akan sai na yi. Lokaci ni ya ƙure mun na in tsaya in yi karatu yanzu. Duk wata magana in dai ba kuɗi zan gani mararan ba, gaskiya ba zan iya ba. In dai kuma ba so ake sai na ƙura dai maleji ba. To saboda abin da na duba na ga shi kansa karatu ba da kike ganin sa, mutum a ce ya karatu sai da kuɗi karatun nan. Ubanka ko mangwahon ne shi ƙarewar duk ilimi kenan, in ba kuɗi ba zai yiwu ba karatun. Su kansu malaman da kike gani in ba kuɗin su kansu ba su tsaya su koya ma karatun nan ba. Abubuwa yanzu ya riga ya canja. Kawai shi yasa yanzu nake so in na gaya miki kawai yanzu kawai ni ina jin fa in ba a san yadda za a yi ba zan yanke hukunci.
Ka san mahaifinka mai tsatsauran aƙida ne, saboda haka ka bi umarnin mahaifinka akan magana da ya gaya ma ta magana ka tsaya ka yi karatu.
Da aƙidar sa yayi Afghanistan ne sai da yaƙi ici su suka saduda suka sallama Amerikawa.
Ka bi umarnin mahaifinka tunda karatu yake so ka je ka yi, ka je ka yi. Ka je ka yi karatu kawai akan abin da yake so. Ka yi karatu, ka yi karatu, ka yi abin da yake so. Ni shawarar da zan ba ka.
Kin yi wata magana mai amfani da kika ce bin na gaba bin Allah, kuma dole iyaye a bi su, amma in na gaban ya bi Allah ba sai ka bi shi.
A'a, ai ba haka ba ne, ai shi ɗa shi ne zai fara bin iyaye.
Eh, ai na san magana bin iyaye dole a bi su. Yanzu wata magana da na shigo miki ita daban. Bin na gaba bin Allah da kike magana, in na gaban ya bi Allah ba sai ka bi shi.
To magana daidai, ni dai shawarar da nake baka ita ce ka bi maganar mahaifinka. Ka je ka tsaya ka yi makarantar nan da ya sa ka kai ilimi.
A'a, zan dai bi shi, amma a maganar karatu gaskiya ni ba zan
Saboda me ka take tura cewar ba za ka yi karatu?
Ni wallahi Eh, ilimi wani abu ne mana.
Wani abu ne.
Tunda na samu na Muhammadiyyar nan, na iya, na san kawa'idi, na san alali, na san yadda zan yi in bauta wa Allah, dole ne sai na yi boko?
To ai shi ma wani abu ne, yanda ana son ka yi ilimin Arabic ɗin kuma ka je ka taɓa na boko. Tunda shi ma Ya haɗu da zamani.
Ki ƙyale ni kawai. Gara in je in haɗa kai da su Alulu, inda su ma dai na ga dai ba bin iyayen nasu suka yi ba.
Numra! Numra! Zo mana, yi sauri. Magana ce ta zaune ba ta tsaye ba. Kina ji ko? Abin da nake so ki fahimta shi. Kin ga dai ubanki mai ɗumbin kuɗi ne, mai ɗumbin dukiya. Ya rasu ya bar mana dukiyar da ba za ta iya misaltuwa ba. Kin fahimce ni ko? Shi isa na ce zan same ki, zan gaya miki mai shawara. Ke ce ƴata, ke nake ji da ke. Eh? Idan kin tashi zaki aure, kika samu saurayi, ya zama saurayin nan ɗan mai kuɗi ne. Wannan zamani ɗan mai kuɗi baya hulɗa ɗan talaka. Talaka ita tafi ya je nemi talaka ɗan uwansa. Kai kuma ɗan mai kuɗi ka nemi ɗan mai kuɗi ɗan uwanka. Lalle in zaki aure, lalle ya zama da ɗan basarake ne, ko ɗan mai kuɗi ne, ko ɗan gwamna ne, ko ɗan shugaban ƙasa. Kin fahimce ni ko? Ko kuma shi kanshi wani kicima ne, wani haɗaɗɗen mutum ne wanda yake da abin hannunsa. A to ka yadda ka ce za ka aure da ɗanka ya tafi kuma sannan ka sayar da akuya ka kuma ta da tana ci maka danga?
To shi kenan Umma, ba kuma Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, sannan kuma kai ma abin da ka sa kanka kuma. Ai Allah ce tashi in taimake ka. Dole ne ban yadda ki ta'amali da ɗan talaka ba. Gaskiya talaka yayi can, ke kuma kin yi can. Haka hannun riga. Kin fahimce ni ko? Shi talaka ibi talaka ɗan uwansa. Ke ma ki bi mai kuɗi ɗan uwanki. Ai haka ake yi. Aho.
Shikenan to Umma, ba
Yawwa, Allah ya miki albarka. To shine maganar dama. Kin fahimta? Kar ki je wani iziga ki. Ki bi soyayya wa talaka. Ba zancen soyayya. Abin son ka, abin hannunka shine abin son ka. Shine soyayyar ka.
Shikenan Umma.
Ya ta kana je ki dora girki. Maza maza na san za ki.
Ya kauri.
Ya ai abin da nake so ki gane da Allah ne. Ki tsaya ki saurare ni. Ba wai ko da yaushe in zo ki dinga kawo min wasu bayanai akan cewar ba wai irin da kike so ba. Ai ba haka ya kamata ki dinga yi. Zuciya ta ki mallake ta. Ni abin da nake so kenan, amma ke kullum na zo sai dai ki dinga mun bayani wai ke sai yan fim, sai yan fim, sai yan fim. A'a, haba baby.
Allah saurara ka ji. Na faɗa maka fita harkata, ba na son ka baka mun ba. Kai kullum ka zo kaza kaza. Ga wanda suke da aji suke da komai sun haɗu. Ni fa Sani Danja da Ali Nuhu nake so, saboda haka fita harkata. Ko dole ne sai na yi soyayya da kai?
Wadda ki wannan Alinu da Sani Danja kike so. To ni ma kai. Ko wannan mutanen wai me suka yi miki ne? Ko dan suna irin ruwan nanayen nan a cikin gilashi kina kallo shi kenan sai ki dinga wani. Ai kawai ki tsaya ni ki saurare ni, ni dai kawai shine ni fata na.
Allah.
A gaya.
Malam, salamu alaikum. Ya kake? Lafiya. Mun ji kuna cece kuce da wannan baiwa.
Eh wallahi.
Ina neman ka taɓa kai me tsakaninka da wannan?
Wallahi tallahi yarinya ta ce malam, amma ita kwata kwata ta dubure mun wai ita ba wanda take so sai yan fim, Ali Nuhu ko Sani Danja. Ni kuma ba kallon fim nake ba, ni ban ma san su ba.
Dakata malam, ya za a yi wannan ta so ka? Ga Ali Nuhu, ga Sani Danja, ga Ali Nuhu, ya za a yi ta saurare ka? Ai mu ne waɗanda kake ji ana cewa Sani Danja da Ali Nuhu. Ka gane? Mu ne ai.
Wannan shine Ali Nuhu kenan. Kai kuma kai ne Sani Danja.
Ka ku kamar kai bayan da za a yi ta saurare ka. Ki kamuwa.
Wallahi tallahi sai in tarwatsa ka.
Za ka tarwatsa mu?
Kai!
Kai, kai, ya me ba ka? Ya kuri da Allah ne.
Ka san ni kuwa?
Ya wannan su ne irin makaryatan da kake gani masu muke kuka.
Sai rusa ka wallahi. Ba dai kawai tare ki ni na san
Ba tare da bata lokaci, wannan shine Ali Nuhu, ni kuma ni ne Sani Danja da ke ji ana cewa. Kake ji komai. Tunda Allah ya haɗa mu da ke, kake ji komai, kake damu. Kin gane?
Na?
Kun sha ice cream.
Eh, mu je mu ci.
Kai, Aballe. Aballe.
Na'am.
Ba wani abu ne sa na kira ka. Duk abubuwan da kake yi, kake zuwa ka zagaya ka gaya mahaifiyarka suna da a kunne. To ka gane. Ka gane duk abin da nake so da kai, duk abin da uba yake wa ɗa fa ina yi maka. Ba wani abu nake so ka yi ba a rayuwarka illa iyaka ka je makaranta ka dawo. Duk abin da uba yake wa ɗa na abin da ya shafi littattafan karatu, sutura, sha, ba abin da ba na yi maka. Saboda haka wallahi ka kiyaye ni. Ina so ka gane. Matuƙar ba za ka yi ilimi ba, ba za mu daidaita da kai ba. Domin boko nan da kake ji, na yi shi, na san darajarsa, na san wahalarsa, na san daɗinsa. Kar ka manta dukiyar da na tara, kar ka yi tunanin cewa wai na tara ta ne za ka zo ka ci banza. Wallahi sai ka yi ilimi. Matuƙar baka ilimin na fannin nake ga maka, ina jaddada maka. Wallahi ba za ka samu abin da kake so ba. Ka tashi ka ban waje. Tashi ka ban waje.
Gaskiya ke ba za.
Na, me kace? A ca ne duk abin da ranka yake so shi zan yi, zan yi karatun. Tallahi tafiya zan. Idan na zauna Allah ya mun yankan salam, wallahi ba zan zauna ba.
Yanzu ba gidan ku ba ina za ka yi?
To ni, to ya za a ce mahaifinka ga kuɗi yana da shi.
Ka dawo gida kawai abin da
Iya kuɗi ga shi ya tara, amma ni ban ci ba. Ban ci mai kyau ba, ban sha mai kyau ba, duk ga abokanai na nan, ƴaƴan su da rarrafe, ƴaƴan su ma Nasiru, ƴaƴan wannan gashi nan wannan bawan Allah Sakaratu, duk kowanne mota yake hawa, amma ni an banna a tsiyace, an banna a talauce, talauci ya kashe ni. Wallahi tallahi ba zan dawo ba. Wallahi Tun da na yi niyyar tafiyar nan ba mai hana ni, kai ko ajali bai isa ya hana ni in yi wannan tafiyar ba.
Ba za ka dawo ba ko? Yanzu Baballe ba za ka dawo ba? Ba za ka dawo Baballe?
Uwata bace.
Ka dawo na ga.
Ai dai na san uwata ce ke ko?
Eh, ka dawo, ni dai na ce ma ka dawo.
Lokacin tafiya yayi jirgi ba shi jira dan wani.
Ba za ka dawo ba ko? Baballe, ba za ka dawo ba? Baballe, Baballe, yanzu ba za ka dawo ba ko? Ba za ka dawo ba, na yi na yi ka dawo gidan nan ka ki dawowa ko? To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in baban naka ya dawo.
Kai.
Alhaji, Alhaji baka ji ba.
Ya aka hajiya?
Dama magana ce nake so na gaya maka.
To,
Ina jin tsoron gaya maka.
kamar yaya ba?
Saboda ina tunanin kada hankalinka ya tashi.
Bari mu gani zuwa nan.
Maganar da zan gaya maka ce, yaron nan baban lafa jiya ya tattara nashi nashi kaf ya bar gidan nan.
Eh?
Wai ya tafi wani neman kuɗi. Wai ya
Ya tattara nasa ina sa?
Wai ya bar gidan ya Yi, wai ya shiga duniya neman kuɗi.
Ya bar gidan nan ya fita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke hajiya, me yasa tun jiya da daren baki gaya ba?
To ai tunanin da nake kar in gaya ma hankalinka ya tashi. Tsakanin ɗa da mahaifi ai sai Allah.
Sam, ai wannan ba abu ne wanda zaki ci wa hankalin zaki.
Kuma na san dole idan na gaya maka magana dole hankalinka ya tashi. Shi yasa nake ta tunanin yadda za a yi.
Kai, to yanzu ina mafita?
Yanzu mafita, yanzu yanda za a yi, ai ba zama za a yi ba, shiga za a yi neman sa.
Na san matakin da zan ɗauka. Yanzu zan fita sai na dawo.
Amma hankalinka bai tashi ba.
Ba wani abu, sai na dawo.
Salamu alaikum.
A mutumi na ya gari kwana biyu ya abubuwa.
Ya aiki. Na lafiya. Wallahi muna can gida ba.
Can na ga je wajen mai garjin kashi na goma.
Allah.
Wai ya kuka da na goma akan kuɗin nan? Ai na goma yana da bala'in son kuɗi.
Kai dai bari.
Shi in ba ma kira ba kowa ya mutu ya abar ma kira.
Abba.
Na goma kenan.
Ina taimaka mu wallahi, ina taimaka mu. Ah, abin da ke kwana biyu na ga baka je can gida ba. To ni mara ce ta aiko ni. Saboda a gidansu babata ta ce ta fito da wanda take so, kuma cikin Allah da ikonsa sai ta ce kai ne. To shi ne ta bayan da kake ta ce zuwan same ka. Saboda haka
A dakata, dakata. Kar ka zo min da sabon abu. Kar ka zo ka tunzura ni. Ka sa in zuba kaina mai galan ɗaya in bar garin nan. Domin me daga zuwa zance gurin su yarinya sau ɗaya don mun yi karatu da ita. Kawai sai a ce in fito, to in fito in bata me. Ni ne nake da shi. Mutum na zo garin nan ba ni da kowa sai Allah sai ma'aikinsa. Ba mai taimaka min sai Allah. Yarinyar nan dalilin haɗuwata da ita karatu ne. Ya haɗa ni da ita. Muka ɗan saba cike nan da ta ce tana so na gidansa su ce in fito in yi me me zan bata.
ai wai ka mana da ka faɗi abun alheri kuma sai ka baka rikin sai me gaban ka yake faɗuwa, me a ciki? Matan nan iyayenta ba suna da kuɗi, kuma idan ka ga mace iyayenta sun ce ta fito da wani, ta fito da wani take so, ta ce ga wanda take so, suka amince mata, to sun yarda da tarbiyyar da suke mata ne. Allah kaga duba ka ba ne arziki kana zaune zai iya zuwa ya same ka har inda kake ce tashi mu tafi.
Ban tashi aure ba yanzu.
Ni ne arziki na zo wajenka, kaɗan ne daga cikin ikon Allah.
Ka gaya musu zan je. Na gode.
Shi ke eh, to Allah ya taimaka.
Zan je. In na je yanzu gidan su yarinyar nan to, amma zan duba dai in gani, amma ɗin ba a ƙinta mutum mai bi arzikin ne yake kira na. Zan je ɗin. Ko ba zuwa ba. Zan samu zuciyata in gaya mata in ce zan je, in ta yarda sai in je.
Wai gani ne lokaci ya ƙure har yanzu.
In ba zai zo na san Na san dai da aka yi rayuwa.
Ba ƙarfe 5 kuka yi da shi ba? Kin ga 5:30 yanzu.
Yanzu ko wani abu ne ya tare shi amma insha Allah.
To Allah ya sa dai lafiya. Ai gara yanzu a gan shi. An dame ni kullum magana baban da baban da.
Ana sallama ne da
To ka ce ya shigo mana.
Salamu alaikum.
Yawwa, alaikum salam. Sannu da zuwa.
Lafiya kalau, zauna nan mana. Ba sai ka ce wani mutumin abin nan. Lafiya kalau. Lalle.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau. Wallahi sai sunan ka nake ta ji kawai. Yau ne Allah ya yi na ganka.
Wallahi.
Dama ta ce za ka zo ka gaishe ni.
Wallahi.
Baban nan na ji daɗi. Na ji daɗi don mai kamar naka. Kuma kaga ita ke ɗan na mallaka ai. Kuma ga ta marainiya. Eh, to kaga dole in so in kawar da ita da wuri.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan har ka san kai a shirye kake, ka turo iyayenka su zo a yi gaisuwa, a zo da abin da Allah ya hore a yi auren nan. Ka ji baban nan?
To magana ta hakikanin gaskiya,
Eh.
ba uwata ni ma ba ta nan, ta Allah ya mata cika.
Allah ya saki ka ce kai ma marayi ne, marayi ne ɗan uwanta.
Wallahi kuma ni kaɗai ne dama a wajen babanmu wanda ya haifa. Yanzu dai gaskiya wanda ya rage mun a duniya sai mahaifina.
To. Eh.
Shi kaɗai ne wallahi tallahi.
Ubangiji Allah ya karɓi musu baya. To ai ba wani abu, shi ma an ka turo shi muka gaisa sai in kira ƙannan ubanta, ai akwai ita ma ƙannan ubanta. Akwai Naziru na Civic Center. Duk ƙannan babannin ta ne, sai su zo a saka lokaci da za su zo a yi magana. Ba wani abu, ka turo baban naka in muka gaisa sai in bashi rana.
Ba komai
Eh.
Na gode.
Ba kuma ka tsaya ka sha lemo mana ko? Ko ruwa.
Na ba komai wallahi Hajiya.
Sauri kake?
Wallahi ba komai.
Baban nan na ji daɗin ganin ka wallahi.
Na gode wallahi.
To je ki raka da ki raka shi ba. Yaro ne hankali wallahi. Sarki yaro mai hankali. Ba ni mamaki da tausayi da kuma jin daɗi a rayuwata. Alhaji Hafizu baban Baballe ɗan halak ne, ɗan mutunci ne tsohon nan. Ni da na fita waje 'yan fashi suka.